Ƙasashen Afirka sun yi wa Faransa butulci da suka ƙi gode mata kan taimakon da ta ba su a fannin soji. Domin idan ba don ita ba da har yanzu wasu daga cikin ƙasashen ba su da 'yanci. Waɗannan kalaman na shugaba Emmanuel Macron na Faransa sun fusata wasu shugabannin Afirka, inda Chadi da Senegal suka ce Faransa ce ya kamata ta yi wa ƙasashen godiya saboda rawar da suka taka wajen ceto ta a lokacin yaƙin duniya na biyu. Wannan batu na ci gaba da yamutsa hazo, inda wasu ke goyon bayan kalaman na shugaba Macron, wasu kuma ke cewa Macron ya yi wa Afirka rashin ɗa'a. To a yau muna tare da Dr. Maryam Jibrin, 'yan Nijar da ke zaune a Faransa, da kuma Hajiya Falmata Taya, 'yar fafutuka a ƙungiyar M62 a jamhuriyar Nijar. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barka ka dai.
To, Dr. Maryam, idan na fara da ke, kalaman shugaba Macron sun fusata shugabanni da ma al'umma Afirka. A matsayinki ta 'ya Afirka da ke zaune a Turai, ya kika ji da waɗannan kalaman?
To, a gaishe ki, na gode da wannan tambayar da kika mun. Shi kalaman na Macron, ni dai a ganina kaman aka diba da kyau akwai gaskiya a ciki, kuma akwai wanda kalaman da za su kawo matsala. Shi matsalan kalaman Macron ɗin kaman ya sa duk ƙasashen Afirka za ya ɗauke su gaba ɗaya ya sa su cikin ƙwarya ɗaya. Tana yiwuwa a cikin ƙasashen Afirka kamar yadda ya ce su suka ce za su tafi, amma sun ce ma ƙasashen Afirka za mu bar ku ku faɗa. Tana yiwuwa akwai haka nan. Kamar yanzu ka ɗauki ƙasashe kamar ƙasa kamar Chadi. Yanzu ba zan sa Senegal ko Mali ko Niger cikin wannan zancen ba, amma in ka ɗauki ƙasa dai kamar Chadi, an san da shi shugaban ƙasan Chadin ya zo France ɗan kwanaki kaɗan kamin ake yin haka nan. To kuma an shi ranar da su 'yan Chadi suka ce mu ba mu son sojawan Faransa, muna so su tafi. An san da cewa ministan ƙasashen harkokin waje na France ya tafi Chadi, ya ga shugaban ƙasan Chadi. Sun yi magana, shi wancan ya koma gidan jirgi, yana cikin jirgi zai komo bai ma dawo ba. Chadi ta hito ta ce mu shikenan ba mu son sojawan Faransa, muna so su tafi. Kenan wannan halin yana iya sa a ce akwai dala ƙarƙashin ƙadago, tana akwai abin da ya faru, akwai hirar da suka yi da bata ma Chadi ba, ita kuma lokacin nan fur guda ta hito ta ce shikenan ba mu son Faransa. Shi dai nake iya gayi haka cikin wannan.
Amma Dakta, kafin in ja ki da nisa, muna magana ne yanzu haka akan kalaman da Macron ya yi, kamar da farko yadda kika ce ya yi wa ƙasashen Afirka jimla. Ke a naki a matsayinki ta 'yar Afirka da ke zaune a Faransa, ya kika ji da waɗannan kalaman na cewa irin ba su da godiyar Allah?
To wannan kalaman ana iya cewa Macron ya ɗan ya gayi maganganun da kaman shi a matsayin shi na shugaban ƙasa bai kamata ya fito ya faɗi ba. Surtu an diba halayen da ƙasashen suke ciki, deja ana cikin matsala wajen da ya kamata a nema a gyara ba a hitowa a faɗi irin wannan kalaman. Amma mu kuma 'yan Afirka ne akwai abin da kaman ban yake damuwa ta cikin halin mu na 'yan Afirka. Kaman muna da wani hali na kullum muna cikin koke-koke da jinini na cewa an yi muna, an yi muna, an yi muna. Ni wannan ina so kamar ya kamata a ce 'yan Afirka mun fasa, mun daina wannan. Cikin matsalolin da ke namu, mu ma mu diba mu ga menene laihinmu a ciki. Amma kullum kana cikin kai an yi maka, wannan ƙasa tana neman ta hallaka ni, waccan tana neman ta hallaka ni. To kai wai meye laihinka a ciki? Kai ma sai ka diba ka gani. Ba ta yiwuwa a ce kai kullum ana neman a hallaka ka. Wataran sai ka diba kai ma ka zauna ka yi nazari ka ce to miye nawa laihin a ciki? Kamar yanzu an diba harkan matsalan tsaro, harkan terrorist. In aka diba wanda ke zowa a Afirka suna kashe Afirkawa, ai ba fararen mutane ne ba, ba nasaru ne ba suke zuwa su ɗauki bindiga suna kashe Afirka. Baƙaƙe ne kamar mu, 'yan Afirka ne kamar mu. Kenan in ma akwai wata ƙasar da ke neman Ta hallaka ka in ba 'yan ƙasan sun yarda ba, ita Faransa ba ta iya yin komi. Amma mu muna nan kullum cikin cewa an yi muna, an yi muna.
Idan na fahimce ki Dakta, kina idan na fahimce ki Dakta, hadda amincewar ƙasashen Afirka da Faransa take samun dama ma ta yi wasu abubuwa a ƙasashensu.
Eh, in ma waya ce duk abin da suke gayi gaskiya ne, kenan da hannunsu su ma a ciki, da hannun su ma shugabannin na Afirka. Tunda ko miye ma wata ƙasa za ta zo ta yi, in ba kai ka yarda ba, ka ba da dama, ba ta yi wa a yi maka sai ɗan ƙasan ya yarda. Kamar wanda yanda ake cewa tare da ɗan gari ake cin kasuwa, haka ne.
Akan ci gari haka.
Eh.
To, Dakta, zan sake dawowa gare ki, ya kamata ki mana bayani akan waɗannan kalamai na Macron.
Mm.
Kin ce akwai wani gefe da kika amince da yake da gaskiya, kuma kin gaya mana inda kike ganin bai da gaskiya. Yanzu za mu je ga Hajiya Falmata Taya, 'yar gwagwarmaya da ke jamhuriyar Nijar. Hajiya Falmata, barka da kasancewa da mu. To, kin ji wannan maudu'in yawa, kin ji maudu'in shirin namu akan batun kalaman Macron ne da ya yi wa ƙasashen Afirka na cewa kamar ba su da godiyar Allah, ya kamata a ce sun yi ma Faransa godiya musamman irin rawar da take takawa na taimaka musu yaƙi da 'yan ta'adda. Ya kika ji waɗannan kalaman, ya suka zo miki?
To da farko zan gode muku ku da kuke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu, kuna ƙoƙari naku na sadarwa na bayar da bayanai, wato 'yan jarida. To kakin a ce bera na da sata da dama na da wari. Kafin Macron ya buɗe baki ya ce mu gode mishi, abin da muke so ya gane shi ba Allah ba ne. Bai isa mu gode mishi ba, ba sheda ke yake ba mu ba, ba ciwo ya ba mu ba, balle ya ba mu magani ya ce mu gode mishi. Kuma kakin ƙasar Faransa ta zo ƙasar Afirka ta zamna, ƙasashen Afirka su ne suka je suka kama Faransa take nan, in ba dan shi ba da Jama yau Faransa da tana cikin Jamus. In ya aza ya mance ne koko ya aza ba a sani ba, ya tashi daga kwanan da yake in mulki yake. Kakin sojan Faransa suke zuwa su zo su zauna Afirka. Afirkawa su suka je suka kama a yaƙin duniya suka ceto Faransa a hannun Jamus na ɗaya. Na biyu, babbaƙun turawa gare mu wanda suka cusa mana lokacin da suka zo, wanda suke nan Nijar da wanda suke Turai, wanda su sun ɗauka in kana Turai shine kake rayuwa, shine ka ci gaba, shine ka more, shine waɗanda ake haɗa baki da su. Ana kwatanta mana gida cewa da in baka zo Turai ba baka more ba, in baka zo Turai ba baka waye ba. Da ake cewa da ɗan gari ake cin gari, garin da ake zuwa a yaƙa, a diba a ga rayuwar da Afirka wa ƙasashe da suke nan suna yi na farko. Kuma shi Macron ƙasashen Afirka da yake cewa ba su gode ba, ai ba wai shi Faransa, Niger ko Mali ko Burkina a'a yayi ma mulkin mallaka ba. Ƙasashen Afirka da yawa ya aka ma mulkin mallaka. Amurka ta yi, Jamus ta yi, Ingila ta yi, Amerika ta yi, duk sun yi. Amma su da suka yi sun ba ma ƙasashen da suka ba ma mulkin mallaka daman su more rayuwarsu, su yi rayuwarsu, sun ba su inci. Saboda yau zan ɗauki miki misali na kusa, mu Najeriya Ingila ta musu mulkin mallaka, yau Najeriya na da kuɗinta ita kaɗai a duniya. Ghana an musu mulkin mallaka suna da kuɗinsu su ɗaya a duniya. Kuma mafi yawancinsu suna yadda suke yi kenan. Ƙasar da ta musu mulkin mallaka bata ce kuɗin a ita za ta buga kuɗin da za a yi amfani da shi ba. Kenan ta bado famfo ne ana buɗe ruwa yana fitowa kaɗan kaɗan tun lokacin jama'a ba su da yawa. Yau jama'a sun yawa, da suka yi yawa arziki an kwashe. Tashin hankali an zo an yamutsa mishi paske lokacin da suka zo da farko suka muna mulkin mallaka, lokacin nan akwai jahilci, akwai rashin ganewa. Mu mun aza mutane ne suka zo suka iske kakanninmu da iyayenmu, suka ɗauki ɗan adam ake auna nauyin shi akan sikeli. Yau in kin je ƙasar Senegal a Gore za ki ga ɗakin da ake girki mazaje, matasa, tsofaffi, mata, mutane bil adama ake awon su a sa su a jirgin ruwa a kai su su yi gonan rake a can Amurka, a kai can Turai a yi su. Kenan abubuwa ne wanda suka yi, amma sai suka bar wurare da matsala da matsala ba a gane ba. Yanzu suna so su komo su muna mulki. To kan mage ya waye, yaya za a komo a yi muna mulki? Sai aka ce to bari a tada muna 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda yau, 'yan ta'adda inda suke tada hankali ƙasashen Afirka, musamman ma renon Faransa.
Su ne ake ta'addanci, duk inda kika ga ta'addanci ya yi kamari.
Amma Hajiya Falmata, wannan zargi naki, wannan zargi ne kike yi, menene hujjarki?
Renon Faransa nan ne ake ta'addanci. Na ɗaya. Na biyu, ba wani zargi ba ne, zancen gada na haɗi kin sani, na sani, sun sani, ya sani, mun sani. Kakin Macron ya fito ya ce ƙasashen Afirka ba su gode mishi ba, shugaban ƙasar Niger ya faɗi maganganu cewa da suna da sansani a Benin, suna shirye-shiryen cinikin sansani a Nigeria, ya fito ya faɗi. Ya zo ya ce mu gode mishi, shi Allah ne, shi ya yi muna rai, shi zai kashe mu, shi zai raya mu. Ba wani zargi inda ake ta'addanci, ai ba Niger da Mali da Burkina kawai da suka yi mulkin mallaka. Dan mi ba a ta'addanci a Gabon? Dan mi ba a ta'addanci a Benin? Dan mi ba a ta'addanci a Togo? Saboda sun gane akwai inda suke da riba nan ne
Amma akwai a Najeriya, Hajiya Falmata, kuma akwai a Najeriya, amma kuma kin sani wannan Faransa bata yi wa.
yaya za su shigo? Na Najeriya ma 'yan Faransa ne, na Najeriya ma daga Chad da Kamaru suka shigo 'yan Faransa ne, ba wai Ingila ko Amerika ta ka 'yan ta'addanci ba. Na Najeriya ma Boko Haram in kika je kika dibi tushen su tun yaƙin Biafra, tun yaƙin Biafra, tun yaƙin Biafra. In mutane sun mance, a tsaya a gaya wa juna gaskiya, sannan ne ka gane laifinka in gane laifina, sannan za mu tsaya mu yi magana. Amma bai yiwuwa in ce maka kayi abu, in ni na ce kayi abu, mutane 10 da gomiya tara su maka sheri, kuma ban san su ba, bai yiwuwa a ce haka nan, a tsaya a saurari magana. Tashin hankali, ta'addancin Boko Haram na Najeriya ma akwai hannun Faransa a ciki, daga Chad da Kamaru da Niger ne suka shigo, ba daga Ingila suke ba, ba daga Amerika ba suke. Kenan ƙasashen Faransa abin da suke nan suna rayuwa, dan Faransa ta yi ne, in ba ta yi ba ba a ce ta yi, dan me ba a ce Amerika ta yi ba, dan me ba a ce Ingila ta yi ba, su ba su yi mulkin mallaka ba ne? Ko Jamus ba ta yi mulkin mallaka ba ne?
Hajiya Falmata, Hajiya Falmata, zan sake dawowa gare ki. Amma kafin nan bari mu je ga Dr. Maryam Jibrin. Dakta, ɗazu kina mana bayanin cewa kalaman nan da muke bayani a kai na shugaba Macron da suka yamutsa hatso a Afirka. Kin ce kin yadda da wasu ɓangaren amma biki yadda da wasu ba. Waɗanne ne za ki iya cewa kin amince da su?
To godiya nake. Ni yanzu ga a ganina kamar kika ɗauki alama ƙasan Mali shekara 12 baya, ai kowa ya gani yanda Mali ita ce ma ƙasan Faransa ta kawo sojawanta domin ta kare ta. Kuma kowa ya gani ranar da shugaban ƙasa na Faransa na da, François Hollande, da ya zo Mali, kowa ya gani ai tarben da 'yan Mali suka hito suka mishi, suna taɓi suna jin daɗi. Har shi ma ca yayi duk a zaman shi da ya yi na siyasa a Faransa ba a taɓa mishi tarbe mai kyawu kamar wannan ba. In kika diba Niger, kika diba Chadi, kika diba Burkina, ai Faransai da suka zo ba tasowa ne suka zo suka yi ba rana ɗaya suka zo suka zazzage kayan suka ce mun zo mu zamana. Sai da mu shugabanninmu ne suka ce musu su zo kuma suka yi takarda tare da su sannan suka zo. Kenan ya kamata in za a diba laihin a diba shi ta ɓangare biyu. Ba ta yiwuwa a tsaya kullum ana cewa wane ne yayi kaza sai ka mance kai naka laihi. Kamar yadda Hausa suke cewa laihi tudu ne, ka take naka ka hangi na wani. Shine muke nan muna yi. To shi wannan ita babban matsala ce. Kan kai ma baka tsaya ka diba ka ga miye naka matsala ba, miye naka laihi cikin abun, kenan ba za ka yi maganin shi ba. Kullum kana nan kai laihi ba daga wajen ka yake ba, daga wajen wani ne yake. To yanzu mu 'yan Afirka wannan tunanin yanzu shine yayi ƙarhi a gare mu kenan, wannan kuma shi zai hana mu neman maganin matsalan, tunda kai kullum ka hidda babu naka laihi a ciki, laihi daga wajen wani yake, kenan ba ta yiwuwa kai maganin abun.
Haka, Dakta, menene kike gani za a iya cewa an gan shi a zahiri a ƙasa da za a ce Faransa ta taimaka ko ta taka rawa a fannin tsaro a Afirka?
Shine wannan babban matsala ce. To wannan gaskiya yana da harkar tana da wuyan a cewa gashi nan zahiri zahiri, amma mun san da dai a 2000 shekara na 2013 da suka zo Mali, 'yan ta'adda sun kusa shiga Bamako, da sojan France suka zo to suka yi baya. Wannan ana iya cewa kamar France ta yi wani abu, an ta hana 'Yan ta'adda su ɗauki mulki a Bamako, ana iya faɗin wannan. Amma lokacin da sojan suke nan muna ganin ana dibawa, sai muna ganin kaman zaman na sojan Faransa bai kawo wani magani cikin matsalan tsaro, cikin ta'addanci, ana ganin kaman abin bai da amfani. Mun yi ta faɗi, mu ma mun sha faɗi, muna cewa menene sojan na Faransa suna nan, amma kullum ana diba ana ta attack, ana kashe mutane, ta'addancin dai bai ɓace ba, ba a samu magani ba. To sai da aka yi juyin mulki a Niger, a Burkina, a Mali, mun gani ai sojan sun tafi ko an kora su Faransan sun tafi. To amma kuma soja ne ke iko a yanzu cikin ƙasashen nan, amma ba mu ga kamar ta'addancin ya rage ba, sai ma muna ganin kamar abin ƙara lalacewa yake.
Idan na fahimce ki, sojojin Faransa sun taka rawa wajen magance matsalar tsaro a ƙasashen, amma kuma duk da rawar da suka taka, da zuwan sojojin nan babu wani abu da aka gani a ƙasa. Hajiya Falmata, kin ji abin da Dr. Maryam ke cewa na irin abin da aka gani a zahiri a ƙasa, irin rawar da Faransa ta taka wajen magance matsalar tsaro a Afirka. Kina da wannan, kin yarda da wannan abin da Dakta ke cewa?
Yi riga ne kowa da irin tashi. Da ake cewa da take cewa da ɗan gari ake cin gari, ɗan gari da ake cin gari, ina ga alama ba ta yi nisa da ta tsaya ta faɗi da kanta ba ma ya yi mata. Wanda ke rayuwa a Turai yau, shi inda yake ko takardar zama ɗan ƙasa ko waɗansu abubuwa da yake samu na morewa kenan, duk shi gani yake a can yake can rayuwa ta tsaya mishi. Dan ka zo shugaban ƙasa an tarbe ka an tara jama'a, shine abin da aka yi a ƙasa? Ba wannan ake zance ba, abin da aka yi a ƙasa. Misali a ce wannan lokaci wani ya yi gidan likita, wani ya yi asibiti, ko kuma ya yi makarantu, ko ya yi rijiya, ko ya yi hanya, shine ake cewa abin da kai a ƙasa aka gani ribarta. Amma dan ka zo an tarbe ka, an tarbe ka banza ne. Lokacin da aka tarbe ka mutane sun masu wani bai ma san me ake ba, kawai ya ga mutane tsaye ne ya zo ya abin ya zo ya tarbi mutane. Ba wannan ba, mu yau 'yan Nijar a zo a gani ga ne ba shi yau ba. Jakadancin a Faransa shekarar shi 60 a nan. Wallahi tallahi idan kika ga ginin zaki ce gidan wani makaranta ne, waɗansu marayu ake riko a gidan. Kenan ita Faransa daman ta san da shekara 100 in ta yi a nan tafiya za ta yi, ba ta yi abin da za a bari wanda wani zai amfani ba. Yau mu a nan Nijar babu wani gidan makaranta ko asibiti ko wani abu na kirki wanda Faransa ta yi da yau suka bar garin nan za mu yi amfani da shi. Ana zancen a ce wai sojawa ne suka zo tashin hankali bai kare ba. Mu da muke nan Nijar mu za a tambaya, muke da bakin magana, mu muke rayuwa ciki, muke da amsa wannan, ba wanda ke can wata uwa duniya wanda ake kiran shi ana bashi labaru a waya a yanar gizo ba. Wannan labarun mu da kike gida, wanda ya zo a shekara guda bai iya yin matsalar da suka dindaya a shekara 60 a ɓoye, a shekara 13 zuwa nan a bayyane, tunda ta'addancin nan shine ya gwada mana da cewa da suna son su mana mulkin mallaka ne, amma mun gane ba mu yarda ya za a yi, sai a ce to kuna da tashin hankali, bari mu kawo sojojin mu su taya ku. Sun tahi, mu 'yan Nijar mun san akwai canji a shekara guda, matsalar nan da aka girka ba za ta karu ba, amma muna yaƙini, mun yi imanin cewa da in Allah ya yarda dan al'umman Afirka nan ko mu ce AS da muka kori horon shi, Allah shine abin tahiyar mu, ba wani ƙarfin mu ba ne, ba wani iyawa mu ba ne. Mun yi roƙo ga Allah duk wanda ke cikin wannan tahiya mu ajiye hankalinmu a shekara guda ba za a ce an ƙare wannan tashin hankalin matsalar tsaro ba, saboda abu ne da aka girka da shugabannin da Faransa da tilasta ma mutane.
Hajiya Falmata, kafin Hajiya Falmata, rawar da
In kin ga Faransa ta zo ƙasa to tana da ribarta. In kin ce sun ce suna demokaradiyya, demokaradiyyar da suke cewa mu yi a Afirka ba ita bace suke yi a Turai. Takardun aikin da suke cewa mu yi a nan ba shi ba ne ake yi. Duk wani shugaban demokaratiya da aka sa, musamman ma muna mu biyu nan da aka bige, kowa ya san da Faransa ne suke ma aiki. Kowa ya san da su suka kawo Faranshi, tunda in zaka kawo soji ko zaka kawo bako sai an kama majalisar dokoki an ba da takarda an ce ku 'yan majalisa kun yarda da wannan mutanen da wannan doka a yi ba a yi ba, kawai sai da muka shi sojawan Faranshi sun zo na wata ƙasa ma suna nan su ma waɗansu mutane duk ba a sani ba.
Zan tafi. Oui, je dois partir.
Kenan shekara 13 aka yi ana gallaza muna, yau da shekara guda da sojawan nan suka zo ba mu cewa su yi muna maganin matsalar nan ta shekara 13, amma mu da muke gida mun san da suna ƙoƙarin su. Mun san da ana nan ana aiki, mu da muke nan gida muke da labaru saboda mu ganau ne ba yau ba.
Wanda ke nesa, wanda ake kai ma labari, shi in yana so ya yi magana ma ya san abin da zai faɗi, saboda wani bayanai in baka da shi kai shiru ya yi maka amfani da ka yi magana gobe kuma ka yi amai ka.
Hajiya Falmata, Hajiya Falmata kafin Hajiya Falmata, kafin mu yi sallama da Dakta. Ina son sake dawowa gare ki, Dakta, kafin mu yi sallama da ke, ana siffanta zaman sojin Faransa a Afirka da wani salo na mulkin mallaka bayan da ta baiwa ƙasashen da ta rena 'yancin kai. Menene ra'ayinki?
To kan nake ba da ra'ayin nawa, zan ɗan gaya ma ‘yar uwata Falmata kalamai kamar ɗaya biyu da take ganin kamar ni ina wata uwa duniya ba Nijar nake ban da labarin Nijar. To ina so ta sani ni fa ban zamana a Faransa bai jima ba, kuma a duk abin da aka yi ma juyin mulki ni ina Nijar. Kenan ina da labarin Nijar sosai. Ni kuma duk abubuwan da nake faɗi, wannan kalaman Falmata yana zuwa ya ba da kamar hujjan abubuwan da nake faɗi. Mu yanzu 'yan Afirka duk mun shiga cikin wata tunani ne ta kaman yanda Cani ya ce an yi mana zobe. Ko duniya duka ta zo ta zama muna mu mun zama muna da matsala da duniya duka. Kai ba tuwa ƙasa guda ka ce kana da matsala da duniya duka, kowa duniya ta tashi ana neman a hallaka ka, ba tiwa ka tsaya kana irin wannan tunanin sannan ka ce kai ka zo ka gyara ne kana neman matsala. Duniya kowa ya kamata ya san menene nashi laihi a cikin matsalar da adda kwai. Batta yiwa a ce kai baka da laihi, wasu kaɗai ke da laihi. Irin wannan ne zancen nake faɗi, kuma ita shine take ba da ma hujjan abin da nake faɗi. Muna nan ne mun liƙe kanmu cikin wani tunani na cewa mu ne kowa bai son mu, mu ne ke da matsala, mu ne ke da matsala da duniya duka, mu ne muke neman a hallaka mu. Wai menene yasa za a ce ka yi ƙasa guda kai kaɗai duniya duka tana neman ta hallaka ka? Menene? Ya kamata kai ma ka yi nazari ka ce menene laihin mu? Su ma sojan da suka zo yanzu suna wani zancen sun zo su kora Faransa, sun zo su gyara ƙasa. Ba matsala, ai kora Faransa, sun kora Faransa, sun kora Amurka, ko da yake ana ganin Amurka suna neman dawowa. Wannan duk ba matsala ba ne. Ni ban da matsala da wannan, ni da wannan duk ɗaya take gare ni, in dai sun ga kamar wannan ne ke zai gyara ƙasa. To su sojan wanda suka kawo Faransan, suka kawo Turawan, ai tare da su suke shekara 12, tare suke kus da kus, komi tare da su aka yi. Sojan ma da suka zo tare da su suka aiki, amma muna ga alamun kamar wanda aka yi duk wannan abubuwan tare da su suna nan suna yawo hankali kwance, su ma ne ke kare su. Muna ganin kuma kaman waɗanda suka yi wasa da arzikin ƙasa da yawa a Nijar, an sani an yi hafar na MDN Gate miliyar wajen 200. Duk wannan matsalolin da aka yi ba mu ga kamar suna neman su gyara ba, ba mu ga suna neman su rage ba. Yanzu ma akan suna nan gani ake ana ta wasa da arzikin ƙasa. Eh, kuma wai an shi wani shugaban ƙungiya ta yaƙi da cin hanci da rashawa nan da kwana biyu, ina ji bisa channel ɗinku ne, ya ce ke wanda duk ya saci kuɗin ƙasa suna ganin shi ne su tattauna, in ya yarda ya maida shi kenan, zance ya ƙare, ba a ma haɗin sunan shi, kamar cikin sirri ne ake abubuwa. To wanda ya zo da gaskiya yana da niyan gyara, eske wannan irin wanga halayen ne ya kamata ya nuna. Ni dai zan bar ku kamar yadda na ce miki ina da meeting ifo in tahi. Kamar so nake a ƙasashen mu dai na Afirka kowa ya tsaya yayi nazari. Duniya yanzu ta waye, batta ka zo kullum kana hitowa tele kana cewa yau in kai wannan fim in gobe kai wannan fim in ka ce wane ya mun kaza, wance ya mun kaza. Ya kamata mutane hankalin su a buɗe yake, mutane kowa kar suke kallon shi. Komi ganewa suke.
Dakta, Dakta, kafin mu yi sallama, kina ganin nan gaba yadda al'amura suka yamutse da Faransa da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, nan gaba kina ganin al'amura za su iya daidaita a tsakaninsu, musamman ma da ire-iren waɗannan kalaman da Macron ke yi a baya-bayan nan?
Mm. A ni ban ganin alama, ban ganin alamun harkoki za su gyaru. Ni a ganina ya jima ina gai Faransa ya kamata ma ne tun ma kan ake kawowa nan ita ma tattara kayanta ta bar ƙasashen Afirka. Kamar in kana cikin wuri kullum aka yi abu sai a ce kai ne, kullum komi aka yi sai a ce kai ne, kai ma ya kamata ka yi nazari ka ce to bari in tahi.
In tattara inawa inawa in tahi, in mutane sai su gani ya ne abubuwan za su ci gaba.
Amma Dakta, ba kya ganin a ce kullum kai ne, kullum kai ne, babu an ƙanshin gaskiya a irin waɗannan al'amuran kamar yadda 'yan ƙasashen Sahel musamman da Faransan ke ciki ke magana?
Inda gaske ne da hannunta. Takan yiwa, takan yiwa, amma ai babu hujja. Shi abu in kana laƙa ma mutum abu, ya kamata a ce kana hitowa kana ba da hujja. Ka ce an yi kaza, ka ce akwai base nan ana shishshirya 'yan ta'adda su zo. To ai ya kamata ka hito ka ba da hujja. Batta yiwa ka zo kai ba annabi ne ba balle saboda kama a ce da ka faɗi magana a ɗauke shi gaskiya ce, ba ta yiwa a ce a yi a samu shakku a cikin shi. Ya kamata in kana faɗin abu sai kai ma kana kawo hujja. Eh, wannan lokacin nan sai ya sa mutane sai su yarda da kai.
Mm. Amma Dakta, ya batun zaman girke sojojin wannan Faransa a ƙasashen nan da ta yi wa mulkin mallaka, duk da cewa suna da 'yancin su, wasu na kallon kamar ci gaba ne da wannan mulkin mallakan.
Takan yiwa. Ni ban taɓa kamar yarda da zaman sojawan Faransa a cikin ƙasashen Afirka ba. Ni wannan irin wannan abubuwan ban taɓa cewa harkan za su kai za su sa a ci gaba ne ko a yaƙi da ta'addanci ko me, takan yiwa. Amma ni a ganina tun can ma tun kan ake kawowa nan ma bai kamata ba a ce an kawo sojawa, ba ma na Faransa kaɗai ba, kowace ƙasa ma. Ai akwai na Amurka, akwai wasu ƙasa za ka ga ma akwai sojawan Germany tusala, ba Faransa ne kaɗai ba. Ni a can ma
Amma za a iya cewa kamar su ne suka yi ƙaurin suna, su ne ƙasashen nan suke cewa ku fita ku fita, duk da cewa sauran ma sun ce su fita, ba sa son kowane soja a ƙasar, amma na Faransa ne dai suka fi mayar da hankali akan ba sa son wata hulɗa da su.
Eh, dole mana paske dole mana paske tsakaninmu da Faransa dama akwai matsaloli. Faransa ita ce ƙasar da ta yi zaman yi muna mulkin mallaka, kenan dole dama a ce ita ba ƙasa ce wadda muna son ta ba. Dole ba za mu ce akwai abubuwan da aka yi na da da mutane ba su mance ba dama, kenan dole matsala a yi ganin ta. Sinon ba ita kaɗai ce ke zuwa tana kawo sojawa ko tana yin harkoki a cikin Afirka. Ƙasashe da yawa ne. Duniya kowace ƙasa kaman abubuwan da ke gyara ƙasanta da 'yan ƙasashenta ne take yi. Mu ma Afirka ya kamata a ce a nan zuwa gaba, tunda da sha an yi laifuffuka da yawa, zuwa gaba duk abin da za mu yi, mu yi nazari eske wannan abin da za ka yi yana gyara ƙasarka da 'yan ƙasanka, tunda duniya kowa abin da ke gyara ƙasar shi ce yake yi.
Mhm.
Batta yiwa ka tsaya kana zamne kana tsammanin wani zai zo ya gyara maka ƙasa, ko wani zai zo ya yi maka yaƙi da ta'addanci, ko wani zai zo ya rage maka yunwa. Batta yiwa.
Mm.
Duniya mutane ba sadaka ba ne suke, kowace ƙasa nata arziki ne take dibawa in ta zo. Kenan mu ma ya kamata mu zanki diba namu, in za a yi mu yi mai gyara mu. Eh, ba dai ka zamna kullum kana laƙa ma wasu wane ne yake kaza, wane ne yake kaza, kai mi kai lokacin da ake yin wannan abubuwan.
Hajiya Falmata, na ga kamar kina karkaɗa kai kina yamutsa fuska da kalaman da dakta ke yi. Kina da wani abin cewa ne?
Ina da abin cewa kafin in dawo, kafin in baki amsa zan dawo.
Je vais mettre mes chaussures.
Ire-iren su dokta, ni da nike cewa ana kai ma mutane labaru wanda suke waje, ni ban tsaida in ce ita ba ko mutane. To lokacin da aka yi juyin mulki ta ce tana Nijar, haka tana Nijar ne? Ta san me muka kwana me muka waye? To ire-iren su da su ne waɗanda ake gama baki ana cutar Nijar, da take cewa da ɗan gari ake cin gari, ita ire-iren su ne ake gama ana cin gari. To sha wannan da take cewa sun zo tare da su ne aka sa nasaru suka zo suka yi wane ne a lokacin, muna so ta sa a kanta. Sojawan a lokacin 'yan aiki ne. Shugabanni gare su, su ba shugaban ƙasa ba ne. Shugaban ƙasa ke zuwa ya yi magana da wata shugaban ƙasa a kawo, in aka kawo maka kai soji, ko kana so ko baka so, ko da daɗi ko babu daɗi, za ka yi unhwani, hukunci ne da aka baka doka da oda za ka yi aiki da shi. To tare da wannan da ya kamata ta gane kakin ta ce wai tare da su aka yi, su lokacin aiki suke yi, ba su da inci, ba su da ce ba su son wani ko ba za su yi ba. Yau da suka zo suka ɗauki inci ko kuma in ce suka ɗauki mulkin, sun ce ba su son nasaru.
Mu ne 'yan Nijar, mu muka ce ba mu san nasaru. Kuma da nike cewa Faranshi ƙasa ce take nan tana muna. Dan mi ba mu ce Amerika ta muna ba, dan mi ba mu ce Ingila ta muna ba, dan kai ƙasashen Turawa da yawa ne a duniya. Dan mi ba mu ce sun muna ba? Wadda ta yi muna ba mu tsoronta, dole mu ce ta yi ta san da mun sani. Kuma shekaran jiya zancen nan da ake nan ana yi, ni ba ita ba nake kara, shi shugaban Faransa da kanshi ya ce yana da sansani a Benin, yana da sansani a Nigeria. Sansanin da ya yi, mene ne za su mishi? A 'yan ta'adda akwai su a Benin ne da ya sa sansani? Na Nigeria da suka girka Boko Haram har yau shekara 20, tun 2014 suka sashe, har yau ba a samu matsalan nan ta ƙare ba. Aka zo aka watse Libya, da suka watse Libya, Libya kowa ya san da horon shi ta watse Libya. Wannan ko kaso ko kakkaso, Nicolas Sarkozy shi ya watse Libya. Ya suka watse Libya? Saboda an ba su bashi, an ce su biya bashi, suka watse Libya. Daga nan ne makamai suka shigo Mali, suka shigo Burkina, suka shigo Niger. Yau suna so su muna mulkin mallaka na kala biyu, sun san mun gane ba mu yarda, sai su ce 'yan ta'adda. 'Yan ta'addan nan ko da babbaku ne, 'yan ƙasa ne, wallahi tallahi babu wanda ya iya bindiga cikin su. Amma ilimi ake ba su na sarrafa bindiga, na kunce ta, na wanke ta, na ɗana bama-bamai. Wannan ko soji ka shiga sai ka je alakwal an maka horo sannan kake ka ganewa.
Hajiya Falmata, kina da hujja?
Kenan mu Faransa in tana so da mai son Faransa da ma'abucin Faransa ya gane mu 'yan Nijar, duk abin da mun ce Faransa mun ce ta yi, dan mi ba ta kai ta'addanci Gabon ba? Dan mi ba ta kai Kamaru ba? Dan mi ba ta kai Benin ba? Menene nihinta da ta aje sansani a Benin? Ta'addancin akwai shi a Benin ne? Niger ne aka ma zobanya, mun ce sun muna zobanya kuma ba ƙarya ba ne. Kuma ina so in ce ma Maryam ta koma a livre ɗinta na histoire et géographie na CM1. Niger girma gare ta tun lokacin mulkin mallaka, lokacin da Turawa za su zo Niger. Ta ga Chadi, Mission Foureau et Lamy suka shigo muna. Ta nan wajen Agadas aka zo Kausan shida Haribata suka yi faɗa. Ta nan akwai Voulet et Chanoine, nan kuma akwai Mango Barta da Clapperton. Ƙawanyan nan Faransa ta san Niger, ta san Niger ba kan wallasa ba ce.
Amma Hajiya Falmata, kin manta a baya su ma ƙasar Benin.
Tun mulkin mallaka ƙawanya ne suka zo muna. Yanzu ma wannan wuraren ne suka koma suka yi ƙawanya su zo muna.
Benin da kike magana, Hajiya Falmata, Benin da kike magana, kin manta cewa a baya su ma an yi ta kai musu hare-hare, da kansu suka tashi suka magance matsalar su?
Wa ya kai musu da hare-hare? 'Yan ta'addan ba na Faranshi ba ne, ba so suke su ce mana su ma suna da matsala. Wannan hare-haren an kai su ne don a juya ma 'yan Benin hankali a ce akwai 'yan ta'addanci, ku ba su damar su zauna. Da duk shekarun baya, shekara 13 nan da Nijar suke cikin tashin hankali ta'addanci, ai babu ɗan ta'addanci a Benin. Amma dole a yi ta'addanci kamar kala biyu uku don a kwatanta ma 'yan Benin su ma suna cikin matsala, a bari su zo su zauna. Wayo ne aka ma bakin fata, an ce an tsammani ba mu gane ba ne. To mun gane kan mage ya waye. Faransa ta tattara yata da nata komi daidai abin da ke haɗa mu alaƙa da Faransa, satar da ta muna da cutar da ta muna ya isa. Wanda muke iya yaya mun yaye, wanda ban mu iya yaya mun barta da Allah.
Amma Hajiya Falmata,
Amma dan baƙin fata da shi ake gama ana cuce-cucen nan.
duk da haka Faransa ta taimaka wa ƙasashe.
Yau abin da ya kwana a Nijar ya waye Nijar sai wanda yake Nijar ya sani. Kenan labarin Nijar da muke da ana ba su labaru a yanan gizo.
Faransa ta taimaka wa ƙasashe da dama.
A yanan gizo ake ba su labaru, a waya ake ba su labaru. In tana nan garin aka yi juyin mulki yau nan ta kwana, ta bani bayanin abin da aka yi jiya. E mun ce Faransa ta muna, mun ce ta muna, mun ce ta muna, kuma mu laifin da muke da shi ne wai ire-iren su ne ake gama baki da su ake ganin cewa da ba mu isa ba koko ba za mu iya ba. Mu mun yarda da cewa da sojan nan za su iya. Matsala ta shekara 13 ba a yi da ta a shekara guda. Amma mu mun san sun yi ƙoƙari, sun iya yin su, sun yi abin da ba za su iya yi ba ma.
Hajiya Falmata, ana ganin Faransa ta haɗa gaba a tsakanin ƙasashen da suka jima suna hulɗa da juna. Za a iya cewa Faransa ta cimma burinta kenan?
Ba gaba ba ta haɗa. Kowa ta tada shi daga kwana ne. Daman aƙidan mu guda ne, abin da mai ake cewa Faransa ce ta zo ta mana mulkin mallaka, amma kowa da al'adar shi. Kowa da yadda yake rayuwa, kowa da yanayin shi yake. Daman hanyoyin mu daban. Akwai ƙasashen da ƙasan al'umman mu ƙasashen musulmi ne mafi yawanci, akwai ƙasashen da Faransa ta musu mulkin mallaka ba musulmi ba ne. Kenan da mu da su al'adar mu ba guda ba, aƙidan mu ba guda ba. Yau muna so mu gane ma junanmu. To Faransan kuma da ta zo ta ga cewa da in an gane juna kuma a nan ma ba za ta samu ta yi cuta ba, sai ta laɓe da karsana ta halbi barewa, a ce kai musulmi ne ka shiga musulmi a masallaci kana kashe mutane, ba a taba ganin ka shiga kai musulmi ba coci ba ka je ka kawo hari, a'a ka ce kai musulmi ne, Allahu akbar, ka zo ka kashe mutane a masallaci, ka zo ka kashe mutane talaka ba su ji ba su gani ba.
Duk wannan Ummul baisin wata manaƙisa ce ta horon shi. Wayo dai ko kuma ce dabaru sun ƙare ma horon shi. Tun da shi da kanshi ya hudo baki ya wani.
Hajiya Falmata, Faransa a lokacin da Macron ya yi waɗannan kalaman da suka ɓata ran al'umma da dama a Afirka, ya bayyana cewa Faransa na duba yiwuwar ƙulla wata kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Najeriya da kuma Benin. Hakan za a iya cewa ya tabbatar da zargin da shugaba Tchiani ke yi ma Faransa?
To ke da kanki diba mana. Ai biri yayi kama da mutum ko? Mulkin mallaka da Faransa ta ma Nigeria. Me ya haɗin ta da Nigeria? Kuma inda take zuwa ta ce ta ajiye sansanin ta, inda daman ta taɓa ajiye sansanin Boko Haram ne, nan ne take zuwa ta ƙara gyara wurin ta kahe ta riƙa kama Nijar hari. A Benin kakin a bari su zamna sai da aka tara musu hankali, sai da aka kai hari biyu uku, sannan ne 'yan Benin suka gane cewa suna cikin matsala, shi yasa aka bari suka zamna. Amma duk shekarun baya da ake tashin hankali da ta'addanci ai babu a Benin. Kenan da a ce ma al'umma hukuma kuna cikin tashin hankali ku bari su zauna saboda su taimake ni. To a diba a gani a Mali sun kare magana ta'addanci, a Burkina sun kare, a Niger sun kare. Da Allah dan Annabi yau kan mage ya waye, mutane su za su gama gaskiya. Hulɗa ƙasashen Afirka in muna buƙata za mu iya yin hulɗa da aljani da ba a gani ma, in dai zai bi sharaɗoɗin ƙasa da muka gindaya. Ba ka zo ka ce muna mu da gidanmu mu yi aure mu haifi 'ya'yanmu za mu yi ragon suna, kai za ka ce a kai za a sa suna wane, kai ka sayi ragon ko ku kai ka arma. Hulɗa da faranshi ba matsala ba ne, saboda yau namu da yawa sun armi faranshi, sun haifi ɗiya a faranshi, sun ma zama 'yan faranshi. Kenan ko mun yanke hulɗar diplomasiya da hulɗar soji, kai tala matsalar faranshi ba akwai takardu da suka yi tun shekara 60 duk ba wanda ya sani. Wai kayan arzikin mu ma'adanai in muka tona ba mu da incin mu saida ma wata ƙasa, sai mun kai ma faranshi in ta ce ba ta so sannan za mu ce wata ƙasa. Idan aka taɓa yin wannan, dan mi ba a yi ma Ghana haka nan, dan mi ba a yi ma Nigeria ba, dan mi ba su ma Benin ba, dan mi ba su ma Togo ba. Kenan mu matsalolin mu masu yawa ne ko a so ko kar a so.
To amma wannan laifin wane ne, Hajiya Falmata?
Faranshin nan da muke cewa ta cuce mu, ta yi mana ɓanna, ta yi.
Laifin wane ne? Laifin wane ne?
A to laifi yana tare da 'yan Afirka masu baƙar fata, amma a ciki jinin abin nan ake cewa jinin 'yan Faransa ne. Tunda wanda yake rayuwa a Faransa, Faransa ta bashi mafaka, ta bashi takardu, yau ba zai waɗi laihin da Faransa zai ranta zai ɓaci ba saboda ka a koro shi dan baya so ya zo Nijar. Duk waɗansu burga-burga da suke nan suna yi, waɗanda ke zama can Faransa su ce Nijar kaza ko Afirka kaza, su gani suke rayuwa can ne kutar moti ta ƙare shi kenan, sun ba mu takarda sun samu mafaka, ba abin da ya dame su. To mu Faransa ba ta taɓa burge mu ba. Ba ta taɓa burge mu ba. Takardar mu ta Nijar yau mun gode mata, mun gode mata. Mutanen da duk aka haɗa baki da su mahi yawancin kika je kika bincika takardun ƙasa biyu gare su. Suna da na Nijar, suna da na Faranshi. Duk inda ta yi ruwa can ne suke zuwa.
Hajiya Falmata, idan na fahimce ki,
Kenan su yau ba za su faɗi laifin Faranshi ba saboda ka a koro su.
Idan na fahimce ki, tsaffin shugabannin Nijar su ne suka ba ma Faransa wannan damar.
Wallahi su suka bata dama saboda takardar ƙasa biyu gare su kaf. Duk mulki na tun mulkin tarayya guda biyun nan da aka zo aka yi duka daga ministrori har dipitoci manya-manya da deje da kika sani kaf da 'ya'yansu da matansu takardun ƙasa biyu gare su. Kaf in su takardun ƙasa biyu gare su. In ba su da ƙasa, jakadan Nijar da faran shi da aka ce ta komo Nijar.
To ashe
Ta ce ba ta komowa saboda ba ita ba ne.
yanzu
Aka bincika takardun ƙasa biyu gare su. Kenan yau nasaru ne.
Yanzu dai magana Dr.
Su ma yi magana da sunan Nijar, su ba 'yan Nijar ba ne.
Maryam
Su ba 'yan Nijar ba ne.
Yanzu dai Hajiya Falmata, yanzu maganar Dr. Maryam ta dawo kenan inda take cewa matsalar mu tana daga cikin gida, kuma idan har kullum za a dinga cewa
Su ne ai wanda suke zamna a Faransa suna rayuwa a Faransa masu takardar Faransa, ya za su waɗi laifin Faransa ka a koro su? Ire-iren su ne ai. Kai ka isa ka ce ma mai gida ginin shi bai kyau ba, in ya ce ka wuta ba ka san inda zaka koma ba, ko kuma inda zaka koma kafin ka je akwai matsaloli ko kuma akwai abubuwan da zaka bi, ya zaka faɗi laifi? Ire-iren su ne duk mai yawanci masu irin wannan kalamai ko masu irin wannan tunani takarda biyu gare su. Kenan ba za su yi ilan baki ya kubce musu su faɗi laifin waran shi ba. Kuma su ne masu buga gaba su ce wai su 'yan Nijar ne, kuma su ne cewa Nijar ke da laifi. Nijar tana da laifi, su ne 'yan Nijar masu laifi, masu takarda biyu, masu ƙarfe ma horansu gindi, wanda ba su faɗin laifin horansu dan kar ta koro su.
Yanzu Falmata, duka abin da Faransa ta yi shekara da shekaru a Nijar, A idanki babu wani abun alkhairi na Faransa da zaki iya gani ki yaba?
Wallahi tallahi ni ban ga asibiti ɗaya da ta yi ba. Wallahi ban ga makaranta ɗaya da Faransa ta gina ba. Yau ofishin jakadancin ta da ta gina, wallahi idan kika zo shekarar shi 60 za ki ɗauka cewa gidan marayu ne. A kusanta ba a daɗe ba Amerika ta zo ta yi wani ofishin jakadanta. Wallahi wanda ya shiga ciki ya yi ɗan hoto ya aika ma 'yan ƙauye sai ya ce yana Amerika ma. Ban ga makaranta ɗaya ba, ban ga bututun ruwa ɗaya ba, ban ga hanya ɗaya wadda Faransa ta yi wanda yau ake amfani da shi ba. Ban ga gidan asibiti ɗaya wanda Faransa ta gina da kuɗinta wanda yau ake amfani da shi ba. Kenan mi zan ce na gani? Banda yare da ta bar ma mutane da yake haɗa, yana haɗa bala'in duniya shine mutane suka gada, amma bata da ni dai yau abin da zan ce na zo na iske mai amfani, in ce na ga asibiti, na ga makaranta, na ga wata rijiya, na ga wani unguwa, koko na ga wata ma'aikata wadda ta gina wadda take amfani, wallahi ban ga ɗaya ba, ni dai ban gani ba. Duk wanda ta yi kuma ta bari ba ta yi wanda ta ginin da za a zo a gani ba.
To Falmata, idan Nijar ta kubce
Yau jakadancin ta ofishin in kika je sai ki ce gidan yaƙi aka yi.
To Falmata, idan Nijar da wasu ƙasashen Afirka sun raba gari da Faransa, menene ke ba su tabbacin cewa sabbin ƙawayen da suka yi su ma ba irin Faransan ba ne?
Ɗaya abin da ke ba mu tabbashi na farko, al'ummar Nijar mun yi dogaro ga Allah. Allah shi ne jagorar tahiyar mu, kuma shi muka ba ma komi, duk inda ya ce mu bi shi ne za mu bi, za mu fita. Kuma yau duk ƙasashen da za mu yi hulɗa, mu ba mu muke zuwa mu nemo su, a'a mu ce musu dan Allah dan Annabi su zo ba, a'a ba ni manda in baka magi ne, arzikin mu wanda Faranshi take ta almandahana tana ta babakere da shi shine gare mu, gashi nan mun aje. Ga farashin shi mun sa, in ka zo in farashin ya maka ka saye, in bai maka ba ka tahi wani mai saye ya zo. Shine hulɗa muke yau mu Nijar mun wuce inda za mu ce mu hulɗa a komin mu na rayuwar mu mu ginda ma wani ko mu dora ma wani nauyi, a'a hulɗa ne za mu yi na mutum da mutum, na gwamnati da gwamnati, na al'umma da al'umma, abin da zai gyara al'ummar Nijar. Ko ma su ma wannan yana musu a zamna a yi, in bai musu kuma sai a sake magana a ce a'a wannan gashi kaza muna iya yi, kan kaza bai iya yi, ya muku in ya muna mu ce eh ya muna, in bai muna ba mu ce a'a bai muna ba, kuma sai mu bar shi sai mu nemo wani. Wannan hulɗa ce muke da daga horon shi babu wata hulɗa da ake aiko. To yau Nijar muna buɗe hanya, muna hulɗa da mutane da waya. Na ce miki ko aljini ne in zai sako ƙasa, in dai hulɗar shi za ta gyara al'ummar Nijar da Nijar, yau Nijar za mu yi amfani da shi, za mu yi hulɗa da shi, babu gudu babu ja da baya. Kar da kar ne wankin ɗan Kano ne a bakin gulbi, tar da tar, babu wani ɓoye-ɓoye.
Waɗannan kalamai, waɗannan sabbin kalamai na shugaba Macron, Falmata, za a iya cewa sun ƙara dagula al'amura a tsakanin Faransa da ƙasashen da dama tuni suka ce ba sa yi da ita?
Takarda ce ga ta nan in ta A dama harkokin shi sun dagule mana. Ɓarawo wuri gare shi ko kaya gare shi? Ɓarawo bai da wuri bai da kaya, dama harkokin shi sun dagule mana. Da suka tada mana lissafi ai sun ba su yi taɓa tsammanin abin da Afirka ko kuma abin da Nijar da Mali da Burkina suka ma Faranshi ba. Ko an ce mishi za a mishi zai ce a mu ba mu isa ba. Abun ne ba shi mamaki, bai taɓa tsammani ba. Yau rayuwarsu a Faranshi in ka je suna cikin talauci, suna cikin matsala, suna cikin bashi ya musu katutu. To in suna da dama da yake cewa za a komo da sojawa a sake hulɗa ya bi ne dan me zai maido da su ba ko su ba kai. Wai ina tsammanin Rasha da Ukraine suna can suna yaƙi, kuma su da Ukraine ba suna cikin union ba, suna waye ba, suna ƴan uwan juna ba. Sojan nan ya tura su can Ukraine, can su taya ƴan Ukraine yaƙi, can su kai musu ɗauki a je a yi ta yi da Rasha can. Mu ba mu buƙata. Mu ba mu buƙata.
Yanzu Falmata, duka waɗannan yamusin a'a a Nijar, a Mali, a Burkina sun faru ne ƙarƙashin mulkin shugaba Emmanuel Macron wanda ya furta waɗannan kalaman da suka zaunar da mu a yanzu. Kina ganin idan aka kawo idan kina ganin
Mulkin demokaradiyya ba su suka ce mulkin demokaradiyya ba? Ba ya ce mulkin demokaradiyya ba?
kina ganin
Demokaradiyya ita ce ta hallaka mu. Abin da suke cewa mu yi ba shi ba ne suke na suna yi. To shi ba demokaradiyya ta aka rushe gwamnati.
to kina ganin idan aka ce yau Macron baya kan mulkin shugabancin Faransa, in aka samu wani shugaba mai ɗan sassauci, al'amura za su iya daidaita da waɗannan ƙasashe da suka raba gari da Faransa?
Sassauci mi sassaucin bisa mi zai mana? Sassauci mu mun ce mishi sassauci. Mu muna kwatanta mishi da cewa da kan mage ya waye. Ba wai al'ummar horon shi ba ne, a'a.
Shugabannin Faranshi da yadda suke mulkin su da yadda suke rayuwa wadda suke shekara 60 baya, ita ce muka ce musu abin da za su yi na cuta, na sata, na cin amana sun yi a baya. Yau ɗan zaki ya girma. Hulɗa za a yi tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin shugaba da shugaba, tsakanin al'umma da al'umma. Ko Macron ɗin kakin ta zo haka gare shi, inda ya maido kanshi ƙasa ya saurari abin da muke so mu ƙasashen nan, da bata kai shi haka nan ba. Sai ya gwada mana mu ba mu isa ba, mu ba za mu iya ba, mu ba mu kai ya saurare mu ba. To ai kuma yanzu mai faruwa ta riga ta faru. Ko da shi ne ya tsaya ya saurari mu, ya saurari abin da muke so, da bata kai.
Ina maganan cewa idan yau babu Macron, ina maganan cewa Falmata, idan yau babu Macron a shugabancin Faransa, aka samu wani sabon shugaba, kina ganin za a iya daidaitawa tsakanin Nijar da sauran ƙasashen da ma Faransan?
In aka samu sabo wani mai hankali mai rabo daidai tare da yadda ya san ƙasar shi, ya san al'ummar shi, ya san kuma darajar ƙasar shi, kuma darajar wata ƙasa ma haka ne ya kamata a riƙe ta ƙasar ta, za mu yi hulɗa da shi. Kuma zancen su zo su dirshe muna sojoji babu shi, saboda babu sojin Nijar na Mali ko na Burkina ko wata ƙasar Afirka da ta je ta girki sansani a horon shi. Alhali ko mun taya su a yaƙin na biyu, mun hana cewa Jamus ta musu kaka gida, mun hana Jamus ta amshe su, amma da muka taya su suka samu incin kansu, ai gida muka dawo ko? To yadda ba za mu yi sansani a ƙasar su ba, su ma ba za su yi sansani a ƙasar mu ba. Hulɗa ta saye da saye da ce kayan cinikayya ne, su zo su saya a gare mu, mu zo mu saya a gare su, mu yi ciniki na kasuwa da kuɗi, wannan za mu yarda da shi. Amma su zo su muna babakere irin na da, wannan su huta shi cikin kanshi. Ba Macron ba, ko wani mutum ne ya zo in dai ya ce zai yi mana rayuwa ko kuma aƙida ko kuma halin Macron, ya san da sanin cewa da ba za mu taɓa yarda da shi ba.
To Madalla Hajiya Falmata, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar shirin Gaskiyar Magana da ganin DW Hausa na miki godiya. Gabaki ɗaya za mu yi sallama kuma muna godiya da ku kasance da mu. Binta Ali muke muku fatan alkhairi daga nan Bon, sai kuma wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wata sabuwar tattaunawar. Bisalam.